وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه، وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To, a wannan maulidi maulidin Annabi ne alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara Annabi daraja. Amma za mu ɗau tarihin Asida Fadima, ‘yar Annabi alaihi salatu wassalam, saboda yanayin lokaci. Asida Fadima ya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ita ce ‘yar auta a cikin ‘ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam. Mahaifiyarta ita ce Asida Khadija. Annabi alaihi salatu wassalam, rannan Annabi da daddare ya ɗan fita haka ya kewaya, sai Annabi ya je jikin wata bishiya, sai Annabi ya ji wani hatifi yana cewa, "Ya Nabiyullah, juya damanka." Annabi yana juyawa kawai sai ya ga wata ‘yar ƙorama. Sai wannan hatifi ya ce, "Ya Nabiyullah, ka ɗibi ruwan nan ka sha, ka ɗiba ka kai wa matarka Asida Khadija ta sha, ku yi wanka da wannan ruwan, ku haɗa wuyaye, a wannan dare za a samu ciki da sayyidun nisa'il alamina, ita ce Asida Fadima." Annabi alaihi salatu wassalam yakan fici wannan ruwa, Annabi ya sha. Annabi alaihi salatu wassalam sai duba don ya samu ɗan wani ƙwarya ko akushi ko wani abu hakan Annabi da zai ɗibi ruwa, Annabi babu. Annabi kawai sai ya sa hannunsa guda biyu, Annabi sai kamfato wannan ruwa, Annabi sai riƙe shi a hannunsa. Amma abun mamakin, ruwan baya zuba ta tsakankanin 'yan yatsun Annabi. Haka Annabi ya kamfato wannan ruwa da yawa. Annabi ya zo ya ce, "Ya Khadija, sha wannan ruwa." Sai da Khadija ta sha. Annabi ya karɓi ruwan ya zuba a jikinsa, ita ma ta zuba. A wannan dare suka haɗa wuyaye, aka samu ciki da Asida Fadima. Asida Khadija ta ce, "Na samu ciki da Sida Fadima, amma ni kaina ban san na samu ciki da ita ba, saboda duk wani abu da yake riskar mata masu ciki, to ni wannan abun bai riske ni ba." Sayyida Khadija ta ce, abu na farko, idan mace ta samu ciki za a ga tana yawan tsartar da yau, amma ta ce ni ba na tsartar da yau. Abu na biyu, za a ga fuskarta ko ƙafafuwanta da hannayenta sun kumbura. Sai da Khadija ta ce ni duk ban samu wannan ba. Sha'awa-sha'awe da mata suke, irin ina sha'awar ɗata ko goruba ko wani abu, a'a, sai da Khadija ta ce duk ban yi wannan ba. Abu na biyar, a sai da Khadija ta ce idan mace ta samu ciki za ka ga cikinta ya ɗaga ya kumbura. Sai da Khadija ta ce ni ban samu wannan ba. Ta ce kai ran nan, sai da Khadija ta ce ina zaune a tare da cikin sai da Fadima, ina jin kishirwa, ina so in sha ruwa, ga tulu can, amma ina jin ganda in tashi in je in ɗau ruwan in sha. Sai da Khadija ta ce kawai a raina na ɗarsa ina son in sha ruwan, kawai sai na ga ƙasa tana takurewa ƙas ƙas ƙas, tulun yana tahowa yana tahowa, sai da ya zo gabana, kawai sai na ɗau moɗa kofi, sai na buɗe, na ɗibi ruwan na sha, zuciyata ta sanyi.
Ina rufewa kawai sai na ga wannan tulu yana komawa, ya koma bagiransa. Wannan karama ce ga Sayyida Fatima, tana cikin Asira Khadija.
Allahu akbar.
A Sayyida fa Khadija ta ce, kai, ran nan sai na ji ciki na a nan, wani lokacin sai na ji ya dawo kwiɓi na na dama, wani lokacin na ji ya dawo kwiɓi na na hagu. Ran nan ta ce, kai, sai na ji ana min magana a cikin ciki na. Sai a Sayyida Khadija ta ce, wannan abu ya fara bani tsoro. Annabi ya shigo, ta ce, ya ma'aikin Allah, ni fa abin da ke cikina yawo yake mun a cikin cikina, kuma sannan ya nemi magana. Annabi ya ce, yanzu kina jin magana? Ta ce, a'a. Annabi ya ce, to duk ran da kika ji maganar, ni kuma ki mun magana. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ya fita. A Sayyida Khadija kawai sai ta ji ana yi mata magana a cikin cikinta. Sai ta ce, Zaidu, Zaidu, i gudu ka je ka kirawo min ma'aikin Allah. Ai Zaidu a guje ya fita, ya ma'aikin Allah, a Sayyida Khadija tana kiranka. Annabi ya da, ya Khadija, ya akai? Ta ce, maganan nan na ji ana a cikina. Annabi sai ya ɗauki kunnensa wannan na dama sai ya ɗora a nan cibiyar a Sayyida Khadija. Sai ya ji ana cewa, ana sajida, ana sajida, ana sajida lillahi, ni mai sujjada ce, ni mai sujjada ce ga Allah. Sai Annabi ya ce, alhamdulillah, alhamdulillah. Khadija, kin ji me na ji tana cewa? A'a, na ji tana cewa ni mai sujjada ce, ni mai sujjada ce, ni mai sujjada ce ga Allah. Khadija, zaki haifi wata ƴa mai abun mamaki. Tun da kike haihuwa baki taɓa haihuwa irin wannan ba. To a taƙaice mu datse saboda lokaci. A Sayyida Khadija ta ce, ranar da zan haifi a Sayyida Fadima, ina zaune a cikin gida ni kaɗai. Al'adar Allah, in za a haifi annabi a gidanta ko wani babban waliyi wanda Allah zai bashi wata martaba, to Allah yana sa wa duk mutanen gidan buƙata. Tsakanin 'yan gidan Sayyida Khadija mutum 40 ne suke shiga gidan Annabi suna fita, amma ranar kowa Allah ya samu buƙata ya fita. A Sayyida Khadija ta ce, ina zaune ni kaɗai, naƙuda kawai sai ta riske ni. A Sayyida Khadija ta ce, ina zaune a ɗaki da daddare, kawai sai na ji ƙara a saman ɗaki na da ina ɗaga kaina, kawai sai na ga saman rufin ɗaki na an yaye shi. Na ga yana sama, yana sama, yana sama, tun ina ganin sa an daina ganin sa. Sai aka kawo wani koren alhariri dibaji irin wannan, sai aka rufe saman ɗakin ta. Sayyida Khadija ta ce, kawai sai na ji tsoro a raina, na yi yunƙurin in tashi in fita, ai kawai sai na ga ƙofar ɗaki ta toshe. Ta ce, a'a, ina zaune kawai sai na ga wata mace ta zo ɗaki na ta gilma ta fita ta wannan katangar can. Sai na ga wata ita kuma ta shigo ta fita ta nan. Sai na ce, kai, waɗannan wasu mataye ne suke kai da kawo a cikin ɗakina? Ai sai suka tsaga bangon gabas, sai aka zuro fuska. Nan bangon yamma aka tsaga, aka zuro fuska. Sai Khadija ta ce, waɗannan wasu mataye ne suka zuro fusakunsu amma babu jikinsu. Ai kawai sai wannan ta fito, wannan ma ta fito, sai ga mata. Ɗaya ta ce, ni ce Asiya, matar Fir'auna, 'yar gidan Mazahimu. Wannan Asaida Maryam ce, wannan Liyusa ce, wannan Yohanasu ce. Yohanasu mahaifiyar Annabi Musa, da Liyusa mahaifiyar Annabi Ibrahim. Waɗannan kuma matan aljanna ne, mun zo mu tari a haihuwar Sayyidin Nisa'il Alamina. Ya Khadija, ɗoro hannunki a nan. A Sayyida Khadija sai ta ɗora hannunta na dama a nan, nan ma ɗoro ta ɗora. Ai a Sayyida Khadija tana yunƙuri, sai ga wata ‘ya ta fito daga ƙarƙashinta, fara, doguwa, kyakkyawa, sun. Ai tana faɗowa kawai sai ta yi sujjada. A Sayyida Khadija ta ce, sai ne nufin in ɗauke ta, ai kawai sai na ji ta ta yi nauyi tuɓurɓur. Nai nai in ɗaga ta, sai na ji kamar zan ɗaga dutsen Uhudu, sai na ji ta yi min nauyi. Ai a Sayyida Khadija sai ta ce, abun mamaki, na haifi wannan ya babu jini, babu ruwa, ba mahaifa, tsamas, ɗakina yana haske, yana ƙamshin ambar da muski. Ai a Sayyida Khadija ta ce, da na yi nufin in ɗaga ta sai na kasa, sai na batta a nan. A Sayyida Khadija ta ce, ina zaune kawai sai rufin ɗaki na ya dawo. Waɗannan mata sai suka janye jikinsu, sai ƙofar ɗakina ta bayyana. Tana bayyana, ai sai ga Annabi alaihi salatu wassalam ya shigo. A Sayyida Khadija ta ce, ya ma'aikin Allah, na haihu.
Annabi ya ce, "Kin haihu, mai kika haifa?" Ta ce, "Ai ya mace ce, daman ka ce mun zan haifi ya mai yawan sujada. Amma ya ma'aikin Allah, ka san abun mamaki? Nayi nayi in ɗaga ta na kasa." Annabi ya ce, "To tsaya ki gani." Annabi sai ya zo bakin dokin ƙofa, annabi sai ya tsuguna. Annabi ya ce, "Ya sajida, irfa'ar asaki, ya ke mai sujjada ga Allah, ɗago kanki." Ai a sai da Fadima kawai sai ta ɗaga. Annabi ya ce, "Ta Allah ya ke so." Sai ta taho ɗab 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 ɗab, tana zuwa jikin annabi kawai sai ta faɗa. Annabi sai rungume ta. A sai da Fadima ranar da aka